Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, muna karatu a cikin Suratul Ahqafi, kuma alhamdulillahi yau in Allah ya yarda za mu karkare wannan sura. Karatunmu na yau zai yi magana ne akan abin da ya shafi jimiri da kuma haƙuri. Idan an haɗa su guri guda, za su samar da wani abu. Allah Tabaraka wa ta'ala, idan kun tuna karatunmu na jiya, ya gaya mana, shin mutane ba sa tunanin wanda ya halicci sammai da ƙasa kuma bai gajiya wajen halittarsu ba, yana da ikon ya tayar da matattu? Sai ba da ansa da kanshi ya ce haka ne, lallai shi a bisa komai mai iko ne. To yau za mu ɗora a kan nan.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa yawma yuradu alladhina kafaru, ka kuma ambaci yinin da za a cewa za a bujiro da za a kawo waɗanda suka kafirce. Asalin kalmar kafirci da larabci, kasan akwai kalmomi na larabci waɗanda muke aransu mu sa su a bakunanmu mu hausantar da su su zama abin nan kalmomin Hausa. Kamar kafirci, kaga kafara, daga shine muka ƙirƙiri kafirci. To a nan ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru, ka ambaci yinin da za a bujiro da za a kawo waɗanda suka yi kafirci. To menene kafirci? Asalin kafirci da larabcin larabawa shine ɓoye abu. In an ce kafara, ya ɓoye. Amma a shari'a ana nufin wanda ya yi ƙoƙarin ɓoye samuwar Allah, ko kuma ya ɓoye cancantar abautata wa Allah, ko kuma ya ɓoye kaɗaitakar Allah, Ya ƙi yadda, ya ƙi ya amince, wannan shine kafiri. Akwai kalmar da take mukan fassara ta muga kamar Hausa ce, mu ce arne. Ita kuma arne ba Hausa ba ce. Asalin arne an samo kalmar ne daga arina. Wani waje ne, wani yanki ne na Larabawa waɗanda suke zaune a wajen ana kiransu ariniyuna. To sai wasu mutane daga cikinsu, kamar yadda al'imamul Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa, in ka duba a cikin Alƙur'ani Suratul Ma'ida, za ka samu a daidai tafsirin inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗan innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. To idan ka duba wannan aya a cikin tafsirai da dama an kawo wannan kinsar. Mutanen Arina suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka musulunta. To sai suka ce zazzaɓi ya kama su na canjin yanayi. Sai manzon Allah ya ce a kai su inda ake tara raƙuman sadaka, su je su sha nonon raƙumi da fitsarin raƙumi za su warke. To ko da aka kai su sai suka bi dare suka kashe mai gadin wajen, suka kore raƙuman suka tafi da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka bi su aka kamo su. To shine waɗannan mutane sai ana cewa idan mutum ya yi aiki irin wannan, ya haɗa kafirci da munafunci da zalunci da kisa, sai ana cewa ya yi aiki irin na ariniyun. To daga nan har magana ta zo aka sa ta a Hausa ta zama ana cewa mutane arniyun ne waɗannan. Daga nan aka koma ana cewa arna. Ina fata ana fahimta. To kaga idan mun ɗauki wannan kissa mun fahimce ta da kyau, ba wanda ba musulmi ba ne arne, wanda ya haɗa da rashin musulunci da kashe mutane da ta'addanci da kaza da kaza shine arne. Wanda yake kashe mutane ya karɓi dukiyarsu. Yanzu ga su nan muna ganin su ai, ƙasanmu ta zama wani iri. Mutum ya zo ya ce innal hamdalillahi bayan ya caccauɗa wa mutane da ya sace su a jirgin sama. Ko ba ku ga bidiyon da yake yawo ba ne? Ina jin kun ga bidiyon ko? An mai da 'yan Najeriya wani iri, wato rashin imanin ya kai ƙarshe in ka kalli wannan bidiyon. Akwai yara ƙanana a ciki ko ba yara? Akwai yara. Akwai mata a ciki ko ba mata? Akwai mata. Har wata mace tana kuka, tana azzalumai, tana kaza da kaza. Ana cauɗa musu bulala. Wata nawa mutanen nan suna hannun wayannan arna? Ko dan sun zo sun fara da bismillah shikenan sun zama musulmi. Ga arna nan kuna gani kuma kuna cewa wasu arna. Akwai arnancin da ya wuce ku je ku sa bom akan hanyar jirgi, ku ɗebi mutane ku kai su dawa, ku wahalar da su, kuma ku ce za ku sayar da su. An sayar da wasu fa miliyan 100-100 ko miliyan nawa ne? Miliyan 100-100. Mutanen nan sun karɓa. Amma wai wane ne mai ban haushi ne? Da naman da yake jan kare da karen da nama yake jan shi, don Allah wanne ne abin haushi ne kam? Karen ne abin haushi ko nama ne abin haushi? Saboda Allah, ka ga dai wai kare nama yana jan shi. To.
To yanzu waye abin haushi? Naman ne abin haushi ko karen ne abin haushi? Karen ne abin haushi. ‘Yan uwa, abin haushin ba waɗannan mutane ne abin haushi ba, ba waɗannan arnan da suke kashe mutane, suke ɗiban su su kai jeji, kuma su kunyata mu, su ɗauki sunan addininmu suna magana da shi, ba su ne abin haushi ba. Abin haushi mu 'yan ƙasa da muka ɗauka cewa wannan ba komai ba ne. Abin haushi shine hukumomi da suka kasa magance wannan abu. Ku tuna fa cewa mutanen nan ire-irensu sun je sun ƙwaci nasu waɗanda aka kama, aka kulle su a Kuje, su sun iya zuwa sun yi bala'i sun karɓo. Amma mu kuma sun ɗebi 'yan ƙasa sun tafi da su, suna ta barazana, suna so wai mu tsorata kada mu yi magana. 'Yan ta'adda suna so mu yi shiru, wallahi ba za mu yi shiru ba. Sai dai in za a haɗa da mu a tafi da mu. Ku je ku gaya wa wakilansu na cikin gari, ai suna da informers ko? Suna da masu ba su labari. To ku je ku gaya musu, su je su gaya musu ba za mu yi shiru ba sai an samu zaman lafiya a ƙasa. Ku je ku gaya wa wakilansu na cikin abin nan masarautu da na cikin gwamnati, ko ina suna da wakilai wallahi. Ko ina a ƙasar nan suna da wakilai. In ba haka ba ya za a ce wai a Najeriya wani mutumi ana neman shi, 'yan sanda sun sa shi wanted, amma kuma an ba shi sarauta a Najeriya. Ko ba a yi haka ba a ƙasar nan? An yi ko ba a yi ba? To saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu gane su wane ne arna. Masu shan jinin mutane su ne arna. In mun duba waccan kissa ta cikin Buhari, shi yasa sai ya ce wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari. Ka tuna yinin da za a gitto da waɗanda suka kafirta. Nan ana nufin waɗanda suka ƙi yarda da Allah, suka ƙi yarda da saƙon Allah, suka ƙi yarda da annabawan Allah, suka ƙi yarda da littattafan Allah. Wayannan su ne kafirai. Wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari, za a gitto da su a wuta. Karkace waɗanda suka ƙi yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kawai, a'a, waɗanda suka ƙi yarda da Annabi Nuhu a lokacin Annabi Nuhu, waɗanda suka ƙi yarda da Annabi Situ a lokacin, har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shine annabin ƙarshe, kuma asali su ake magana anan. Za a gitto da su akan wuta, sai a tambaye su alaisa hadha bil haqqi, to wannan ma ba gaskiya bane? Da ana gaya muku za a yi tashin kiyama, ku daina kashe mutane, kun ki yadda, kuna ganin kaman ƙarya ake muku. Ana gaya muku za a yi tashin kiyama, ku daina lalata ƙasa da sunan siyasa, kun ki yadda. Ana gaya muku ku daina ɗiban kuɗin al'umma, ana gaya muku ku daina hana 'ya'yan talakawa ilimi, kuna ganin kaman ba gaskiya ba ne. To sai a ce alaisa hadha bil haqqi, qalu bala, sai su ce haka ne, gaskiya ne. Har ma su ƙara da rantsuwa su ce wa rabbina, mun rantse da ubangijinmu gaskiya ne. Wannan shine itiraf, fa'tarafu bi dhanbihim, sun yadda da laifinsu, amma fasuqan li ashabis sa'ir. Sai a ce nesa ga 'yan wuta. Wannan magana yadda da gaskiyar a wannan lokaci ba ta da amfani. Mutum ya je gaban Allah sannan ya yadda da gaskiya, wannan gaskiyar ba za ta amfane shi ba. ‘Yan uwa, gaskiya za ta amfane mu ne a nan duniya. Ka yadda da gaskiya tun yanzu. Wallahi mu yadda da gaskiya tun muna da rai. Kuma rabin gaskiya bai da amfani, sai ka karɓa gaba ɗaya.
Bari ma misalin da zaka gane sosai, dan mutum ya yadda da Allah amma bai yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, zai amfane shi? Mutum ya yadda da Allah amma bai yadda, ya yadda akwai Allah amma bai yadda ya bi saƙon annabawa ba, zai amfane shi? Kaga kenan ashe rabin gaskiya bai da amfani. Kuma a ƙasan nan muna so ne wai mu yadda da rabin gaskiya, gaskiyar da ta zo ta bakin mutanenmu, musamman in an zo maganar siyasa. Yanzu a ƙasar da ake ɗiban mutane su yi watanni a hannun 'yan ta'adda, a wannan ƙasa shine wai za a ce kun zo za ku saita maganar zaɓen waɗanda za su riƙe ƙasa na shekara 4, wai maganar ku ta dawo kuna cewa a'a wannan muslim muslim, wannan kaza da kaza. Don Allah kun san abin da kuke yi? Shine matsalar ƙasar nan. Idan ka ce musulmi ya hau kujerar Najeriya ko Kirista ya hau kujerar Najeriya shine magani, me yasa tuntuni ba a samu magani ba? In ka ƙirga shugabannin Najeriya sun kai 14 in ba na manta ba, tun daga farko har zuwa yanzu, 7 musulmai ne, 7 kiristoci. To sai me kuma? Me yasa ƙasar bata gyaru ba? Ai abin da yasa ƙasar bata gyaru ba kenan, saboda kun tsaya kuna maganar abin da ba shine asalin matsala ba. Asalin matsalar ƙasar nan shine ana ba wa mutane dukiyar ƙasa da ofisoshi da kayan aiki da motoci da tsaro da komai da komai don su magance matsalar ƙasa, amma sai su je su kwanta su ta ɗiban kuɗin ƙasa suna gina iyalansu. Ko kuma sai shekara 4 ta kusa sai a jeho muku wani abu da zai ɗauke hankalinku daga asalin matsalolinku. Ana kashe ku, ana bautar da ku, ana mayar da ku baya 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 can lokacin bautar abin nan, cinikin bayi. Yanzu shi ake ciki a ƙasar nan. Wanda ya ɗauki ɗan adam ya ce sai an ba shi miliyan 100, me yake yi yanzu? Ba cinikin bayi ba ne? Ba slavery ba ne? Kuma wai abin baƙin cikin, abin da ya fi komai ban haushi a ƙasar shine sai ka samu waɗanda ya kamata su ce a samar da adalci a ƙasa, to su ne kuma za su zo in suka karanta aya sai su fara gaya maka cewa to wallahi tallahi ba za mu yadda a ce ƙasan nan yanzu ba a haɗa musulmai sun zama shugaban ƙasa da mataimaki ba. Sai wancan kuma ya zo shi kuma ya karanta Bible sai ya ce wallahi ba za, in Jesus name, ba za mu yadda a ce wai ƙasan nan an ba wa musulmi da musulmi ba, ba za mu taɓa yadda ba. Ana kashe mutane, ba ku iya yin magana ba? Allah ya sauke. Saboda haka sai su ce qala fadhuqul azaba, sai Allah ya ce ku ɗanɗani azaba bima kuntum takfuruna, saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafircewa. To za a karkare surar, sai aka waiwayi Annabi Muhammad sai aka ce da shi me?
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Balag.
بلاغ.
Fahal.
وهل يهلك إلا القوم
fasiqun. Ka gani? Sai ce fasbir, to kai haƙuri. Wannan in an gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an ce yayi haƙuri, to mu ma an ce mu yi haƙuri. Mu yi haƙuri da abin da yake faruwa a ƙasar nan. Kada mu yi abin da ba a so. Abin da ba a so shine kada mu daɗa dagula al'amura. Abin da ake so a kai mu kan shi in ba ku gane ba shine ana so ya zamana cewa in kun shigo masallaci In aka waiwaya, wannan da bindiga, wannan da barandami, wannan da gariyo, wannan da adda, wannan da takwabi, kuna sallah. In za ku shiga kasuwa, wannan da bindiga, wannan da barandami, wannan da gariyo. In za ku je teburin mai shayi, wannan da bindiga, wannan da sanda, wannan da haka ake so fa a koma a ƙasar nan in ba ku sani ba. In ba ka sani ba, bari in jawo maka ayar da ta faɗi haka ake so. Ba ta Alƙur'ani ba fa, ayar ta bakin su shugabanni 'yan siyasa. Me suke ce muku? Kowa ya kare kanshi. Ko ba su suke gaya muku wannan ba? Sai ka tambaye su, albashin me ake baku? Ha? Albashin me ake baku na ku gaya mana mu kare kanmu? Menene primary responsibility na gwamnati? Ha? Jiniya? Menene aikin gwamnati na farko? Jiniya ko shiga bakar moto ko ɗiban kuɗi? Aikin gwamnati na farko shine tsare iyakokin ƙasa da samar da tsaron cikin gida, shine babban aikin gwamnati. Ka je ka tambayi duk wanda ya san abin da ake kira gwamnati, zai gaya ma. In bai gaya maka wannan ba, to ya je ya sake karatu. Ka fara daga kan profesoci na political science ko waɗanda suka karanta wani abin da ya kama da wannan, su gaya maka menene aikin gwamnati. To in aka ce 'yan ƙasa kowa ya kare kanshi, to don Allah menene bambanci tsakanin ɗan sanda da soja da kuma karabiti, ɗan ƙasa wanda bayi da kaki? Sai a ce maka a'a, yanzu kowace unguwa akwai 'yan vigilante, 'yan sa kai. Halfway to anarchy, an kama hanyar zama babu gwamnati kenan. Ba kwa mamaki a ce maka wai abin mamaki Egypt ta fi mu yawan 'yan sanda da sojoji? Egypt wannan ta fi mu yawan 'yan sanda da sojoji. Na sha faɗa a ƙasar nan, in kuna son tsaro, abu na farko da za ku fara yi shine a rufe, a daina NYSC a ƙasar nan. A daina ɗiban kuɗin ƙasar nan ana lalatawa da sunan NYSC. A rushe NYSC, a yi irin na Turkiya, irin na Egypt, irin na America. Duk wanda ya gama jami'a a ƙasar nan, duk matashin da ya gama jami'a automatically ya tafi soja. Ka gani? In ba a rage ƙarancin sojoji ba? ‘Yan uwa, ba zai yiwu a zauna a ƙasar nan haka ba, ba zai yiwu ba. A ci gaba da zama haka har 'yan ta'adda wai suna kama sunan gwamna suna cewa wai suna neman shi. Ko da yake ma da za su daure su dinga kakkama, Allah ya sauke, wataƙila da an zauna a lafiya da an samu tsaro. Allah ya sauke. Da haka wasbir, an ce wa manzon Allah fasbir, ka yi haƙuri, to kuma ku yi haƙuri. Amma haƙuri bai hana ku yi addu'a, ko zai hana? Ha? In aka ce ku yi haƙuri akan abin da yake faruwa a ƙasar nan, an ce kar ku yi addu'a kenan? To addu'a kuma ba za ta yi aiki ba sai kun yi abin da ya kamata. Daga cikin abin da ya kamata shine ku daure ku gaya wa malamanku in suka zo suka fara ai zaɓe kaza, malam don Allah yi mana magana akan tsaro. Sannan ku daure ku gaya wa 'yan siyasanku in suka zo suka ce ku zaɓe su, ku zaɓe su, ku ce da su ku sama mana tsaro. Sai ran ɗan Najeriya ya yi daraja za mu yi shiru, ko kuma a ɗauna mu ran shikenan sai mu yi shiru. Amma muna da rai ana kashe 'yan ƙasa, Ana dehumanizing ɗin 'yan ƙasa, ana mai da 'yan ƙasa ba ma bil'adama ba. Ɗan adam ya dinga dukan mutane kuma yana ɗauka a bidiyo yana turawa a ƙasa ana yaɗawa, ba kuma abin da za a yi a ƙasa. Ɗan adam ya dinga yanka ɗan ƙasa, ɗan adam ya dinga kashe mutum. Haba 'yan uwa, Allah ya sauke, Allah ya ba mu mafita. To sai aka ce wa manzon Allah, fasbir kama sabara ulul azmi. Aka ce ka yi haƙuri kamar yanda ma'abota azama suka yi haƙuri. Minar rusuli, cikin manzanni. Menene al'azmu? In ka koma larabci, larabcin larabawa, ka san ita ma kalmar mun ara. In aka ce ulul azmi sai mu ce ma'abota azama. To me azama? Wato haɗa jimiri da haƙuri tare da kaucewa taurin kai. Abubuwa uku ne. Ka jure in ka kama hanya, ana samun azama a komai, a neman abinci. In ka kama hanyar neman abinci, sana'arka, ka jure a kanta kuma ka yi haƙuri. Amma kada ka ga inda za ka sa dukiyarka ta lalace in kai ɗan kasuwa ne, ka ci gaba ka ce ai akwai jim'a, wannan kuma wauta sunan shi. To haka a komai na rayuwa, ku yi jimiri, haka a addini ku yi jimiri, ku yi haƙuri. Amma idan kuka ga ba a kan hanya kuke tafiya ba, to ku dawo kan hanya. Shine rashin taurin kan kenan. Ina fata ana fahimta. Shi yasa kullum muke cewa mu ba mu ce mun fi kowa ilimi ba, ba mu kuma taɓa cewa mun fi kowa imani ba, ba mu kuma taɓa cewa mun fi kowa gaskiya ba. Amma zo ka gaya mana abin da muke karantarwa ɗin nan akwai matsala, ina ne matsalar? Cewa a samar da tsaro matsala ne? To ba mu dalili. Dokar Allah ta ce a kashe mutane haka kawai? Koko dokar ƙasa da kuke kira constitution ya ce a kashe mutane haka kawai? Idan ka ba mu ɗaya daga cikin wannan muka fahimta, shikenan sai mu daina magana akan kashe mutane. Amma in an kashe za mu yi magana. In an tsorata 'yan ƙasa kamar yadda aka fito da wannan bidiyo ake tsorata 'yan ƙasa. Kuma abin mamaki, su sun faɗi laifin wai masu laifi sun ce gwamnati ce ta jawo. Ba muna ci goyon bayan gwamnati cewa ta ci gaba da sakaci ba ne, amma muna cewa ko me gwamnati ta yi ba ka da izinin kuma ɗaukan makami kai ka kashe 'yan ƙasa. Me yasa baka je ka kashe gwamnatin ba? Me yasa za ka je ka sa bom a hanyar jirgi ka tare inda talakawa suke hawa su je su yi kasuwanci su yi zumunci? Me yasa za ka ɗebi talakawa da yara ƙanana ka kai su jeji ka wahalar da su? Daka idan gwamnati ta yi laifi, to kuma kun yi laifi, naku kuma laifin ya fi muni. Ita nata kuma sakaci ne, kuma kullum muna gaya mata cewa ta daina sakaci. Allah ya sa mun dace. Saboda haka sai ya ce waɗanda suke da azama daga cikin manzanni, sai malamai suka saba akan suwaye masu azama daga cikin manzanni. Akwai maganganu da yawa, amma maganganun da suka fi yawa suka fi shahara kaman guda biyar ne. Akwai waɗanda suka ce min ɗin nan ba tabi'idiyya ba ce, ba tana nufin wasu daga cikin annabawa ne masu azama ba, tana nufin duka, wato bayaniya ce ita min ɗin. Wannan kuma kaɗan ne daga cikinsu, daga cikin malamai suka faɗi wannan. Amma mafi yawa sun ce tabi'idiyya ce, a'a wasu ne daga cikin annabawa suke da azama. To daga cikinsu sai aka samu magana ta biyu cewa dukkan annabawa suna da azama amma banda guda biyu. Su ne dawa-dawa?
Da Annabi Adamu, saboda Alƙur'ani ya ce walaƙad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azaman. Kaga kenan ya nuna kenan bai da azama, an cire shi. Na biyu kuma an ce wala takun ka sahibil huti, shine Annabi Yunus. Kar ka zama kaman ma'abocin kifi wajen rashin haƙuri. To nan kuma an ce ka yi haƙuri kaman ma'abota azama. Kaga ba za a ce ka yi haƙuri da wane kuma kar ka zama kaman shi ba. Ba za a ce ka yi haƙuri kamar wane kuma kar ka zama kaman shi ba. Da haka Annabi Yunus bai ciki. Sannan akwai waɗanda suka ce ulul azmi guda shida ne, akwai waɗanda suka ce huɗu ne. Amma Imam Ibn Kathirin da Imam Ibn Jaririn da al-Imam al-Qurtubi, manyan masu tafsiri, sun zaɓi cewa ulul azmi guda biyar ne. Kuma Allah ya faɗi sunansu ɗaya bayan ɗaya a cikin Alƙur'ani a wurare biyu. A wuri na farko shine Suratul Shura. Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka, Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam ko anaqimud dina. To kaga an faɗe su su biyar a nan. To kuma an sake faɗan su a cikin Suratul Ahzabi. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, Muhammad kenan, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. To wannan magana ita tafi kenan. An ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwaikwayi waɗannan annabawa guda huɗu banda shi a ciki. Wato da Annabi Nuhu, ka san Annabi Nuhu yayi haƙuri, ya haɗu da jarabawa, a zo ana ta masa shaƙiyanci. Akwai lokacin da ya zo abin ya yi tsanani, an ƙiyarda da shi, ya bi su gida, ya bi su kasuwa, ya musu wa'azi, sun zage shi, sun kore shi. Sai Allah ya ce ya rabu da su ya sassaka jirgin ruwa. Sai ya zo yana sassaka jirgin ruwa. In aka zo wucewa aka same shi yana ƙoƙarin sassaƙan jirgin ruwa, sai a ce, nu an koma kafinta ne kuma? Ka koma sassaƙa ne? Ai da wannan ma kai da ya fi maka tintini. Ya ƙyale su. To Allah bai ce masa ga abin da zai yi da ruwa da jirgi ba. Da haka da ya sassaƙa ya gama aikin shi, yanzu yana jiran umarnin Allah. To kawai sai suka mayar da cikin jirgin kuma wajen bayan gida. Shikenan da an ga mutum, kai ina za ka ce zan je jirgin Nuhu. Wai zai je bayan gida kenan. Sai je bayan gida a ciki. Sai da suka kusan cika shi da bayan gida, sai Allah ya sa musu ciwon ƙazuwa. To ka san tunda ciki ko ina bayan gida ne, in mutum ya zo zai ɗan tsaya a baki baki ne ya tsuguna ya yi. Wani ya je yi sai ya suɓuce ya faɗa cikin bayan gidan. Ya fito da ƙyar. Yana yin wanka sai ya gaba ƙazuwa. Ce la wane ya warke, ina ka samu magani? Sai ya samu wanda yake so ya ce jirgin Nuhu. Shikenan sai shi ma ya je. Ƙarshe dai sai da suka wanke jirgin nan kakaf, sannan sai Allah ya sauko da ruwa. Kaga Annabi Nuhu ya yi ta haƙuri da su. To haka Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ba abin da bai gani ba. Haƙurin zaman iyali. Ha? Matar shi dare ɗaya ta ce ko ita ko amarya da ɗanta. An haifa masa jinjiri yana ɗan shekara 100 da wani abu. Amma uwar gida ba ita ta aihu ba, amarya ce ta aihu.
Da haka ita kuma kawai ta tashi tsakar dare ta ce ko ita ko amarya da ɗanta, ya zaɓi ɗaya. Ba dai su zauna gida ɗaya ba. Allah ya ce ya ɗauki wannan Hajara da ɗanta ya je ya jefar da su a Sahara. Dalilin samar da garin Makka kenan. Ya yi haƙuri ya ɗauka ya je ya kai. Sannan bayan ya zo yana tunanin ɗan ya fara girma, aka ce kuma ya je ya ɗauki ɗan ya yanka. Ya yi haƙuri ya je zai yanka. Sannan ga mutanensa suka jefa shi a wuta. Ya yi haƙurin ci gaba da da'awa bayan haka. Wannan ya nuna maka Annabi Ibrahim ya yi haƙuri. To ga Annabi Musa da Fir'auna. Kasan shi Annabi Musa tun kan a haife shi aka yanke masa hukuncin kisa. Tun kan ya zo duniya an yanke masa hukuncin kisa. Fir'auna ya ce duk matar Banu Isra'ila a yi rijistanta, in ta haifi ya mace to a ƙyale ta, in kwa namiji ne a yanka shi, saboda an ce masa za a haifi Annabi Musa. Shi kuma Allah da hikima da azanci sai ya ba wa Fir'auna ajiyan Annabi Musa. Tunda kana neman shi ka yanka shi, to gashi nan ajiye mana shi, sai ya girma za mu karɓi kayanmu. Ya yi haƙurin zama gidan Fir'auna, kuma aka zartar masa da hukuncin kisa bayan ya girma ya kusa kaiwa a bashi annabta, ya kai shekara 30 da sai aka yanke masa hukuncin kisa. Ana neman shi wanted dead or alive. Dolen sai ya bar gari, ya gudu ya tafi Madiyana can ƙasar Turkiya. Daga Egypt ya tafi Turkiya da ƙafa, ya je ya yi aure, sannan ya ɗauko matarsa, aka ce ya dawo, ya ɗauko matarsa ya dawo Egypt. To da ya dawo shine duk wannan ta hanyar ilhama aka masa, ba ta hanyar wahayi ba, shine aka fara masa wahayi. Kuma aka ce ya tafi wanda yake neman ka ka kashe shi ɗin nan, je ka ka masa wa'azi. In ba haƙuri za a iya yin wannan? To da haka ku yi ta haƙuri, amma kada ku kasa yin abin da ya dace. Na gaya muku, duk malamin da ya fara ce muku a zaɓuwa ne kaza da kaza, ku ce masa malam ce musu a daina kashe mutane tuku. I magana akan a daina kashe mutane, i magana akan a daina garkuwa da mutane, shine damuwarmu. Duk ɗan siyasan da ya zo ya ce muku ku zaɓe ni, sai ku ce to gaya mana me za ka yi mana na kawo ƙarshen kashe mutane. A bar magana komai, magana kashe mutane. In za a ƙara na gaba, to ya gaya mana me zai tanada dangane da abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa. In za a ƙara na gaba, ya gaya mana me ya tanada na haɗa kan 'yan ƙasa, a daina maganan cewa wannan Bayarabe ne, wannan Bahaushe ne, wannan Ibo ne, wannan wane ne, ba za mu yi a'a, a dawo a zaunar da ƙasa lafiya. In za a ƙara, to me ya tanada dangane da ilimin ƙasarmu? Mu ba mu ce ku ba mu man fetur kyauta ba, ba mu ce ku ɗebi kuɗin gwamnati ku ba mu ba, abin da muka ce shine ku gyara ƙasa. To, kaga Annabi Musa ya yi haƙuri. Annabi Isa sai da aka bi shi ana neman shi a gicciye shi. In ka dawo cikin musulunci ba a kashe shi ba, ba a gicciye shi ba. Suka Kiristoci suna ganin amma an kai ga gicciye shi, Allah ya tada shi. Kaga wayannan sun kai ayi koyi da su wajen haƙuri. Shine kama sabara ulul azmi minar rusuli, sai aka ce wala tasta'jil lahum, kada ka gaggauta nemo musu bala'i. Ha?
Shi yasa ba ma cewa Allah ya sako musu da bala'i, ba ma cewa wanda duk ya kasa yin aikin shi Allah ya sako mishi da bala'i. A'a, muna dai tunatar da shi ya tashi yayi aikin shi, ya tashi yayi abin da ya kamata. Sai ce ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna, kamar fa a ranar da za su ga abin da ake musu alkawari. Wato ku je ku nemi karatuttukan baya da na yi, za ku ga na yi ta tunatar da al'umma cewa lokacin nan da aka baku shekara 4 zai ƙare. Ya ƙare, aka zo ƙari, na ce zai ƙare, yanzu me ya rage? Ya ƙare shi ma. Daka abin da yake gabanmu yanzu shine 'yan ƙasa ku yi addu'a waɗanda suke kai Allah ya raba lafiya, ha? Su ƙarƙare su gama lafiya su sauka lafiya. Ɗan lokacin da ya rage musu ɗin Allah ya sa su yi amfani da shi wajen rage mana matsalolin nan, don ba za su iya magance shi ba kuma. Su kuma waɗanda za su zo Allah ya zaɓa mana waɗanda za su iya, domin ƙasar tana cikin wani yanayi masu hangen nesa ne suke hangowa. Na sha faɗa na ce ni abin da ya sa na damu watakila saboda ina da 'ya'ya da yawa, ina tunanin gobansu, kuma gashi na ɗauki 'ya'yan al'umma 'ya'yana ne, ina tunanin gobansu. Kuma ni ba ina tunanin wai abincin da za su ci, a ba shine tunanina ba, iliminsu da rayuwarsu mai kyau. Allah ka gyara mana ƙasanmu. To ranar da za a ga abin da ake musu alkawari na azaba na zuwa, za su ga lam yalbasu illa sa'atan, za su ga kaman ba su zauna a duniya ba sai awa ɗaya. Wannan kar ka ɗauke shi ka kai tashin ƙiyama na tashin duniya gaba ɗaya, ka ɗauke shi ka fara kwatanta shi da ƙiyamarka. Don ƙiyama biyu ce, akwai sugura akwai kubura. Ƙiyamar ka kai ranan da ka mutu ta tsaya. Ka ɗauke shi in kai ma'aikacin gwamnati ne, ka sanya a ranar retirement. Me zai faru ne bayan ka yi ritaya? Ha? In kai ɗan kasuwa ne, ka ɗauke shi ka sanya la ƙaddarar la idan jarin ya tsaya fa. In kai mai aikin ƙarfi ne, ka yi tunanin to idan ƙarfin ya ƙare fa. Duka waɗannan abubuwa suna da alama, wato karantar da mu su yana da alaƙa da tashin kiyama. Illa sa'atan min naharin, za su ga ba su zauna ba sai awa ɗaya na yini, ba yinin gaba ɗaya ba, awa ɗaya. Sai Allah ya ce balagun ne, wannan isar da saƙo ne. Kun san matsalar ita ce mutane ba sa so a isar musu da saƙo. Akwai wani ɗan siyasa, watakila in na faɗi sunan shi da yake ba zagi ba ne, zan iya faɗa ba laifi ba ne. Akwai gwamnan Bauchi, ko Bala Muhammad Abdulkadir Ƙauran Bauchi. Lokacin suna gwamnati yana ministan Abuja, sai ce a nemo ni saboda na cika zafi. Ko ya sa ni cikin kwamitin zuwa a je a kama wa alazai gida. Kai ya aiko ko? To ya ce shi yana so a gaya masa, a faɗa inda aka ga ba daidai ɗin ba a faɗa, amma a zo a same shi. Ya kamata a ce wayanda suke gwamnati su yadda da cewa a dinga gaya musu gaskiya. Allah ya sa mu dace. Da ka sai ya ce fahal yuhlaku illa alqaumul fasiquna, ce ba wanda za a halaka sai mutane waɗanda suke fasikai masu yin abin da yake ba daidai ba. ‘Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata kuma mu gaya mana Mu gaya wa kawunanmu laifuffukanmu shi yasa aka halakar da ƙasar nan. Daga cikin laifin da muke yi a ƙasar nan akwai haihuwar 'ya'ya mu zubar babu tarbiyya. Su suka ɗau makami a kanmu. Muka lalata ilimi, babu ilimi. Aka lalata wato ƙasa ta yanda cewa tunanin 'yan ƙasa gaba ɗaya ya koma wai a jikin gwamnati kowa yake so ya karɓa. Ko malam ne ka ga rigar shi ta cika sheƙi, to sai ga yana zuwa gidan gwamnati. Ko ɗan kasuwa ne ka ga jarin shi yana haɓaka, to yana da alaƙa da gwamnati. Kowa yana so ya je jikin gwamnati ya karɓa. Ba ƙasar da za ta ɗore a kan irin wannan tunani. Sai an gyara ƙasa ta hanyar da entrepreneurship zai yi ƙarfi, a samu zuba jari daga ƙasashen waje, a samu kamfanoni su yi ƙarfi, gwamnati sa ido ne da ita. Ba wai ta yi kamfanoni ba, ba gwamnati duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya za ka je ka samu zuba jari. In an abin nan yi nisa a ce maka akwai PPP, Private Public Partnership. Shikenan kawai gwamnati ta kawo kuɗi, 'yan kasuwa su kawo kuɗi su zuba jari, a yi masana'antu, kowa ya samu aikin yi. Amma wace gwamnati ce za ta iya ba da aikin yi gaba ɗaya? To sai aka kashe tsaro, ba ƙasar da za ta zo, ba wani ɗan kasuwa da zai zo daga wata ƙasa ya kawo dukiyarsa ya zuba a cikin ƙasarku ya muku kamfani a lokacin da ba ku da tsaro. Aka ƙi samar da wutar lantarki, ba kamfanin da zai kafu ya ci riba ta hanyar diesel, ta hanyar janareto, dole sai da wutar lantarki. Aka kashe komai a ƙasa baya aiki, yanzu ba abin da yake aiki daidai a ƙasar nan sai corruption. Allah ya sa a gyara. Saboda haka mun zama fasikai ne, mun ƙi yin daidai, zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, shaye-shaye, ba abin da ba a sha a ƙasar nan. Hassassan ɗan adam ana sayarwa a ƙasar nan. Wannan kashe-kashen da kake gani, daga cikin abubuwan da ya sa ake yin shi akwai a kashe mutum a cire wani sassan jikinsa, ko kuma a ɗau mutum da ransa a kai shi wata ƙasa a cire ƙodarsa a sa wa wani ba da izininsa ba, ko kuma bai balaga ba. Ba akwai wannan kes ɗin ba a ƙasar nan? Allah ya sauke. To sai suratu Muhammad. Na lokaci yayi ko? Kun san na fara in kuka ga lokaci yayi karin wuce lokaci sai ku dinga sanar da ni. Allah ya sa mu dace. Abin da muke faɗa Allah ya sa muna faɗa don neman yardar Allah ne. Allah ya sa kuma muna yin daidai. Wanda muka yi ba daidai ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, ya ba mu ikon ganewa don mu gyara. Za mu roƙi limamin mu ya mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.